Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciya Rima kashi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Da kallon raka bayanta yana mamakin zurfin tunaninta. Rima ta daban ce, kamar yadda na sha jin babban yaya na ambata. Ya ambata a zuciyarsa yana jinjina kai. Ya koma da baya ya shiga falon Momi cike da walwala domin samun salon Rima. Cike da mamaki suke zubansa har ya iso ya zauna ya dubi Sagir ya ce, "Ka san fa muna da baƙi, amma ka zo ka zauna gaban Momi kamar mace, to maza ka tashi mu tafi, yau ranar tamu ce. Ka je, ina zuwa, kuma bana son hayaniya, don Allah ka bar ni in huta. Na ji da abin da ke gabana." Momi, ki masa magana. Ne ban gane wannan angon ba wanda a komai ke baya baya sai da aski ya zo gaban goshi. Ga ki gani yanzu, ya sanar da mu idan bai shirya auren ba ne. Mu san abin yi tun lokaci bai ƙure ba. Haba Saifullah, me kake yi haka? Yanzu idan abin ku ya ji da me za ka kare shi? Mami ta ambata cikin tsare gira. Wasa nake masa fa, Momi. Yana ambata, ya tashi ya buɗe firij ya ɗauko yogurt ya dawo. Ya zauna gefen Momi ya soma sha. Ta kalle shi fuska a sake ta ce, "Ya kuka yi da Rima?" Ban haɗu da ita ba tukunna, saboda na yi nazari bai kamata in je mata da magana ba. Alhali ga mijinta nan da ya kamata ya soma nuna mata muhimmancin mahaifiyarsa. Sannan kuma ina tsoron taɓo zuciyar Abi akan ɓata mu. Dala yi min shiru, lauyan ƙarya kawai. Ashe fashin banza ka yi ɗazu? Wa a taɓa ni ka kasa yin komai alhalin an tabbatar min da ka shiga ɗakin ta? To ban me kai a ciki? Tambayar ta ne abin da kika yi mata, ta zaɓi yi miki gulma. Sai ta ce mi sokon banza. Kawai da kai saboda ya ji zafin sokon da ta kira shi a karon farko a rayuwarsa. Amma ya cije ya miƙe tsaye yana murmushin yaƙi ya amsa da, "Yadda ta yi muku, me kenan?" Bata fahimci me nake cewa ba. Ta fice ta bar ni ina karanta wasiƙar jaki. Yanzu haka zan shigo na ta fito daga nan cikin walwala. Na tabbatar bata nuna muku sauyi ba a fuskanta. Wato dai ka sanar da ita labarin da na baka kenan. A'a fa, na dai tambaye ta ne cikin salama na lauyoyi. Sai ta maida ni mai busan sarewa. Wallahi yanzu ma kunyata nake ji saboda yarinya karama ta fi ni iya saita fushinta yayin da ta fusata. Hakika gaggawa bai yi ba sam. Kamata in so ma nazari kafin in tunkare ta da zancen. Gashi na yanzu ta ci ni gyara akan aiki na kai cona. Kai, sauraren da kyau, kaji? Ni ban ce ka je ka tare ta da zancen ba. Abdulbasir zaka sanarwa ma. Shine zai ɗauki matakin da za ta gane kuranta. Wai Momi, zan taga me kuke yi ne haka akan iyalina? Ba damuwarka bane son. Da aka yi tamkar baka ji ba saboda ina yi maka yaƙin da zai kai ka ga zuwa tudun tsira ne. Oke, to Allah ya taimaka. Ni zan tafi da lokaci na gabatowa. To zama. Maza ka je ka samu abokanku. Ya miƙe, sai Billahi ya riƙe masa hannu ya koma da shi zaune. Ya dubi Momi ya ce, "Ba zai tashi ba har sai kin sanar min da dalilin da ya sa Rima ke son kawo muku matsala a zamanki da Abbi, kuma mijinta Bodan Sagir shine zai zama shaida na ji da saurare a yau ba sai wani lokaci ba." Menene kake yi haka, barista? Maza suke shi ya wuce, ba na son da zance baya. Momi, ina tare da Broda Saifullahi. Shin kin yaushe Rima ta so mu ɓata miki rai ta hanyar shiga tsakaninku da Abbi, amma baki taɓa sanar min ba? Sannan kafin ki amsa min, dole in sanar miki cewa Rima ba ta hayyacinta sai da ta aikata lamarin. Saboda kowa ya yi mata shaida na gari ba ta da lokacin gulmar kowa. Ko da kuwa mai cutar da ita ne, tana da abubuwa masu yawa da take ɓoyewa a ruhinta. Haka ta iya cin barcin lamari, wato tana da juriya na ban mamaki game da samun cikar burinta da take dakon zuwa lokacin cikansa. Sai dai ban sani ba ko har da burin shiga tsakaninku da Abbi ne? Yanzu ba mu ansa abin da ya sa Rima ta yi miki rashin da'a duk da tarin waccan nagartattun halayen nata. Tsit Mami te tana nazari, duk suka zuba mata ido. Sai Balayi na sake nazarin ta tsaf bayan wanda ya ajiye a ban ɗinsa don tattaunawar da ya shiga tsakaninsu. Jin shirin ya yi yawa da alamun ba ta da niyyar yin magana. Sai ya kawo da shirin da cewa, "Momi, na fahimci wani abu da kike son ɓoye mana a game da Rima. Shin ko za ki sanar da mu menene abun? Wanda nazari na a wannan lokacin ya hasko min sirri ne babba da kike adawa da shi?" Da sauran Mami da Sagir suka kalle shi. Ya jinjina kai yana sake cewa, "Zan so sanin wannan sirrin a bakinki domin fita daga wasu wasan da na afka na hango rashin son auren Rima da Sadiq a idanuwanki, duk da kina ɓoyewa akan harshenki da kuma fuskarki." Haba Broda, ta ya kake son tada tsaune tsaye?
Bacin ka fi kowa sanin Momi na ɗaya daga cikin masu son wannan zumunci. Don Allah ta so mu tafi, na gaji da shin shirman nan, a rufe babin yau ranar murna ce. Ka tafi kawai, amma idan ka ga na bar gaban Momi, to na samu gaskiyar labarin ne. In ko ta ki sanar da ni, to zan rutsa Rima a gaban Abbi yau ɗin nan, har sai ta sanar da ni labarin da nake da tabbacin ta san farkonsa har zuwa ƙarshensa. A take jikin Sagir ya ɗauki kyarma ya dubi Momi yana kuma numfashi ce, ki sanar da shi sirrin da Abbi ya roƙe mu ni da Sista Sanaya da mu ɓoye, domin idan kika bar da ya tafi Rima bata san komai ba. Abin ya zo kanta za ta faɗa wanda zai iya kawo mugun ruɗani cikin family. Ka natsu mana son, fita hayyacin na menene? Ka dawo nutsuwarka, abin da ya faru ya riga ya faru, ba mai iya goge shi. Fata na ka sami mai cikakken martaba ka aura. Da wannan shine cikar burina da nake dannewa tsawon shekaru kusan 14. Ok to, Momi na wuce. Ba zan iya tsayawa na sake jin labarin da ke tada min da hankali ba a duk sanda na tuna shi. Broda bai, zan ci da abokanai na. Da Allah ka fito akan lokaci. Kaga lokaci na tafiya har ƙarfe 10 saura. Na ma ji masu bushe-bushe tare da maroƙa sun soma isowa. Sannan ka tuna Abi na dab da dawowa. Ɓata lokaci ɓacin ranmu ne baki ɗaya. Yana gama ambata ya fice cikin sassarfa. Baki buɗe suka raka shi da kallo. Mami ta sauke numfashi tana cewa, ina tausayinsa, na yadda ya yi alƙawarin da ke wahalar da shi. Momi, fitar da ni a duhu domin na tabbatar sai nake makaranta abin ya faru. Kuma shi ya babban yaya baya gida. Haka Nafisat ma bata san komai ba, domin inda ta sani komai aka ce a yi ita ba za ta iya ba. Sai ta bani labari. Ko yaya Abdulbasit, shin wa menene sirrin ɓoyen Momi? Yanzu kuwa za ka ji sa, amma sai ka yi min alƙawarin barin sa a ruhinka kamar yadda Abi ke buƙata. Domin ya ce idan har ka ji nacinka zai saka duniya su gane abin da ya afku ga ahalinsa, da hakan zai raunata walwalar Rima. Haka idan Abdulbasit ya ji, fushinsa zai iya jefa shi cikin wani larura, duba da yadda yake damuwa da damuwar Rima sama da ta kowa a gidan nan. Shin ka yi alƙawarin kame bakinka? Momi, idan ban kame bakin nawa ba, me zai faru? Ya ambata a hankali yana jin tausayin Rima. Tun kafin ya ji me ya afku gare ta, wanda ya soma ɗarsa zarginsa akan zargin yin sila ko ma menene. Aurena zai mutu, domin bayan Abi ya yi wa yara gargaɗi, to ya dawo kaina ya yi min asirance. Lokacin da nuna rashin goyon bayan abin da Sagir ya aikata a matsayin sadaukar wannan garima, wanda Abi ya yi farin ciki da shi tare da yin alfahari da samuwarsa cikin tsatsansa. Momi, na yi alƙawarin kame bakina. Sanar mun domin na ƙosa in ji labarin ɓoyen nan. Yanzu kuwa kai dai biyo ni ɗaki saboda tsaro, domin a kowane lokaci baki abin magana na iya shigowa, wato amaryarka. Surutu ba nema ba, rediyo mai jini Nafisat Momi. Dariya ya sanya jin ta ambaci kirarin da Abdulbasit ke yi mata duk inda ta ishe shi da labarai marasa kan gado. Miƙewa ya rufa mata baya, jikinsa a sake. Kamar yadda na sanar maka, shekaru 13 da watanni baya lamarin ya afku. Lokacin kai da Abdulbasit kuna makaranta, Nafisat kuwa na gidan hutu, yayin da Rima ta ƙi binta kamar yadda suka saba zuwa tare. Ashe gaban afkuwar azal ne a kanta, domin kwanaki 2 da tafiyar Nafisat a wani yammaci ranar Juma'a, gidan ya yi tsit saboda shiga zikirin Juma'a da muka yi a falon Abdulku. Duk da lokacin sallar magariba muka yi addu'a, abin da ya ba wa Abin damar ficewa zuwa masallaci a gaggauce. Sai da ko minti ɗaya bai yi da fita ba ya dawo a gigice yana salati ɗauke da Rima tamkar gawa, wacce muka tabbatar tana ɗakin Ummi tana bacci saboda ba ta jin daɗi, ta sha magani ta kwanta. Jinin da ke fita a ƙasanta ya ba mu amsan tambayoyin da muke ta jerawa masa, ya kasa amsa ko ɗaya, sai ambatar ya shiga uku ya lalace gami da cikewa da jan salati cikin ɗaga murya. Ummi ce ta yi jarumtar ɗaukan kiɗin mota muka rankaya zuwa asibiti, wanda matsayin Abiyarsa aka karɓe ta ba tare da polis ba. Tashin hankalin da muka samu kanmu ciki bayyana shi ɓata lokaci ne, sai da mun gode wa Allah da muka zama cikin masu yalwar imani, masu amsar ƙaddara a duk yadda ta zo mana. Mun kwashe awanni 4 muna da kun a fito da ita ƙaramin tiyata da suka shiga da ita, saboda azzalumin da ya keta mata haddi ya ci mata mugun rauni, wanda ya kai ta ga shiga suman koma. Nan ma da labarin halin da take ciki ya riske mu, hankala ya tashi har sai da Sanayi ta sume. Ummi jininta ya hau, dama tana da shi tun rasuwar mahaifin Surima. Aka ba su taimakon gaggawa, muka yi tsuru ni da Abbi.
Wanda mu ma da an auna mu tabbas ba a rasa mu da hawan jinin. Idan taƙaice maka dai, cikin ba wanda ya iya tunawa da yin sallar magariba da isha'i. Sai da dare ya tsala, domin dukkan mu asibitin muka kwana cikin zulumi. Rima bata farka ba sai bayan kwanaki 6 a yammacin ranar Alhamis, shi ma ana dab da kiran sallar magariba. Farin cikin da muka shiga ya wuce tunani. Kowa burinsa ta yi masa magana, amma ta ƙi cewa komai. Sai ba mu da idanun take yi, wanda na gefen hagu ya samu matsala sakamakon dukan fuskanta da ya yi game da jefa ta jikin ƙarfe sadda ya kawo ta bakin gate ya ajiye ta, wanda a nan Abi ya ci karo da ita. Babban abin mamakin ta yadda ta fita waje alhalin bata taɓa yin haka ba. Abu na farko da Abi ya so mu bincika mai gadi, amma babu gamsasshiyar amsa. Sai cewa ya bai ga fitar ta ba sai na Sagir da ya tafi motsa jiki. Ya kasa gamsuwa da shi sai ya sallame shi. Aka maye gurbinsa da wani na zargin mai gadi, amma Abi ya ce a barwa Allah lamarin. Bai san tashin hankalin da duniya za ta ji labarin da bayyanarsa nan gaba zai iya zama baƙin fenti ga rayuwar Rima. A wannan hali ne Abi ya kasa zaune da tsaye. Damuwa mara misali ya bayyana gare shi fiye da Ummi da take mahaifiyarta. Har ya riƙa ambatar wanda zai aure ta nan gaba yake tunani ba tare da ya yi mata gori ba. Duk wanda likitoci sun tabbatar masa da ya kwantar da hankalinsa. Ai yarinya ce bata balaga ba, komai na iya sauyawa, amma ya gaza samun nutsuwa. Haka ya ajiye ayyukansa ya koma asibiti jinyar Rima, wanda har ta cika kwanaki 10 ta ƙi wa kowa magana. Balle ta ambaci yadda lamarin ya faru. Ranar da ta cika sati 2 ne aka sallamo ta. Muna shigowa gida ta soma kuka tana cewa ba ta son gidan nan. A canza mata, in ba haka ba za ta mutu ne ba tare da jinkiri ba. Abi ya sanya aka gaggauta kammala gyara sabon gidan da ke gina mana domin cika Rima burinta. A kuma wannan ranar ne Abi ya sake ambatar wanda Rima za ta aura. Ya rufe mata sirrinta yake nazari. A take kuwa Sagir ya ce shi zai aure ta. Kuma ya yi alƙawarin rufe wannan sirri har abada ba mai jinsa. Zai yi sadaukarwa da zuciya ɗaya. Abi da Ummi suka ruɗe da murna. Yayin da Rima ta fashe da kuka tana ambatar ba ta so. Ita ba za ta yi aure ba. Ba ta son maza tunda azzalumai ne. Ni kuwa na cika da fargaba. Baƙin ciki ya mamaye ruhina. Na ci alwashin ba zan bari Sagir ya amsa ragowar wasu ba. Domin ina ji a jikina ba mutum ɗaya ne ya haike mata ba. Duba da yadda aka yi mata kaca-kaca. Lamarin babu kyawun gani. Na so nuna ba na son lamarin, amma ganin Sagir na kuka, na sake jaddadawa zai yi sadaukarwa. Babu ja da baya sai na kame bakina, amma na ƙudurta dole ne ya janye ko don samuwar lafiyarsa. Duk da an tabbatar ba ta ɗauke da cutar komai. Abi ya ta sanya masa albarka game da yin amfani da shi da ya fito daga tsatsansa. A ƙarshe ya musu gargaɗi shi da Sanaya akan kada su faɗa wa kowa, hatta da ku da ba kwana. Sanaya dubi Ummi da ta rame game da rashin kuzari a ɗan tsakankanin. Ya soma rarrashinta tare da tabbatar mata da maganar Sagir. Ba gudu ba ja da baya, sirrin Rima ya gama rufuwa. A nan na sake tabbatarwa ina cikin matsala. Saboda yadda na ga ita ma Ummi ta amshi batun da muhimmanci. Tana ta jera addu'a alkhairi. Na tsare Abi a wani dare ina cewa ban amince wannan haɗin ba, saboda yaro na mai mutunci zai aura kamar yadda uban shi ya aura. Aikan a wannan dare na ga tijara iya tijara. Wanda ne na sani muna rashin son lamarin, domin sai da ya nuna min ina zaune da shi lafiya, saboda bai taɓa kama ni da fuska biyu ba akan ƙaunarsa da ƴar uwar Ummi. Haka ya fi son farin cikinta da nashi, sannan ya fi son ‘ya'yansa da wanda ya haifa. Da haka zaman lafiya ta ƙaunar haɗin nan, domin na zama iyalinsa ne saboda ƙaunar da ke tsakaninmu da Ummi, kuma ita ce silar ƙulluwan auren. Ya ja min kunne sosai kan fitar da labarin gare ku ko wani daban, ya kuma tabbatar min idan ya kama ni da aikatawa a bakin igiyar aurena. Na shiga ruɗani da matsanancin haka ne kuka wanda ya sauka min da ciwon kai da ya danganta ni da zuwa ganin likita. A take aka sanar min na kamu da hawan jini. To wannan dalilin ya sa kar na sake tsanar auren nan, amma sai na iya takona na zama mai cin baccin lamarin, wato haƙuri. Na soma nunawa na fi kowa son haɗin. Na ba wa Abi haƙuri, take ya huce har cikin zuciyarsa. Ya yi ta yaba min. Haka a lokaci ɗaya Sagir ya zama ɗan lelanmu. Sai da abin da na kasa fahimta shine Rima ta janye jiki ga dukkan shiga lamuransa. Ba ta yi masa magana sai in shi ya soma yi mata. Ba ta karaɗin da take yi masa a baya kafin aukuwar ƙaddararta. Haka sai ta ga dama take kiransa da yaya.
Ta canza sosai daga mai yawan surutu zuwa mai shiru-shiru. Haka ta zo mai zurfin ciki, domin har yau ba ta sanarwa kowa da abin da ya faru da ita ba. Na soma nazari don gano menene ya janyo daina kula ɗan uwanta, saboda na lura su Abba hankalinsu bai kai wurin ba. Amma ban gano komai ba, sai na soma janta a jiki fiye da wanda nake mata a baya. Na mai da ita shalelena ta ko'ina, ta saki jiki da ni fiye da kowa na gidan nan. A tunanina ta wannan hanyar zan gano mai take ɓoyewa a zuciyarta game da canzawar da ta yi wa Sagir. Sai dai ta ƙi sanar da ni, wanda a rana na biyu da na yi mata tambayar ko za ta gane wanda ya aikata mata zaluncin, sai ta soma min kuka har da neman sumewa. Da Abi ya ji dalilin kukan ya ja layi na cewa kada in sake tambayar ta tunda bata sanar wa mahaifiyarta da 'yar uwarta ba. To ni asuwa da zan matsa sai na ji abin da bai da magani, tunda aikin gama ya gama. Ba zan ɓoye maka ba sai fillahi. Wannan kalmar shine ya taka rawar gani wurin sake saka min tsanar lamarin auren. Har na kasa ɗaura ƙaddarar Rima a mizanin da zan haƙura. Na amince wa jini na aurenta, kuma shine har izuwa yau nake kai. Ba na son auren nan har cikin zuciyata. Kuma wannan halin ne ya motsa a jiya abin ku ya jiyo wasu kalamai da na yi a kanta cikin rashin sanin zai ci. Ya rufe ido ya min wankin babban bargo tare da tabbatar min yana nan akan bakan shi bai cinye ba na saki na. In har na kuskura Ummi ta gane abin da ke zuciyata ko na ba wani labari ya dawo kunnensa. Haka duk wanda ya ɓata mata sai ya bar masa gida bari na har abada, hatta ko da 'ya'yan cikinsa, domin saka ta cikin damuwa ta bakar tarwatsa ahalin gidan ne baki ɗaya, saboda duk matsayin da ya taka ita ce sila. Na so ya sanar min da yadda kai ya furta kalmar silar ta ce ya kai shiga matsayin ɗaukakan da ke kai, amma ya ƙi saurare na da wannan fushi. Na kwana shine na kira ka na sanar da kai domin ina da tabbacin mutum na farko da za ka ba wa labarin Abdulbasit ne. Sai da hasashe na bai daidai ba, sai ka ɓata lamarin ka dasa shakku a zuciyar Rima a tsakanin amincinmu. Duk da ina da tabbacin ba lallai ne sanarwa da umminta ba, duba da yadda ta iya ɓoye ƙaunar take yi wa Abdulbasit duk bata san kanta ba. Ta fitar da na Sagir wanda take da tabbacin bai kai zuciyarta ba. Ta ja numfashi tana kalle yadda jijiyoyin kan Saifullahi suka fito waje. Ɓacin rai bayyana idanuwansa. Ka ji dalilina na aikata abin da nake hango zargin rashin dacewarsa a idanunka da kuma laifin da ta aikata min na shiga tsakanin farin cikina da 'ya'yana, na samun ƙaunar abban ku sama da kowa a gidan nan, ciki har da shalilansa ɗangwal Abdulbasit. Ikon Allah ya wuce mamaki. Abin da ya iya ambata kenan cike da tarin mamakin lamarin. Yanzu Rima ta taɓa shiga sahun da nake yaƙi da masu aikatawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika Abi ya tauye ni inda ba a ɓoye min ba, da na tabbata zuwa yanzu na gano shaiɗan da nake da tabbacin a gidan nan yake. Rashin nazari ne yasa ba wanda ya gane shi. Me kake nufi da kalamanka Saifullah? Babu kuma, ki bar shi kawai, domin ni mahasashe nake yi. Ko dai babu mai gadi ne, saboda a labarin da kika bani ba jikin ambaci da maza a gidan ba. Haka ne. Babu kowa illa abbanku da mai gadi, domin Sagir ya fita motsa jiki duk da za mu shiga zikirin Juma'a. Da har Abi na faɗar yadda ya zama mara son ibada. Jinjina kai tare da gyara zama ya jefa mata tambayar da ya sanya ta miƙewa tsaye inda ya ce, Momi, menene manufarki na bani labarin da yake son na sanar da babban yaya kafin kowa, alhalin shi baya tare da mu? Juya masa baya ta yi tare da jin numfashi. Ya murmusa kaɗan ya sake cewa, tawo ki zauna Momi, zan tambayi babban yaya labarin da bamu sani ba a game da shi. Na tabbata zai sanar mun, domin shi bai iya ƙarya ba, gaskiya ɗaya ce. Saboda kafin ya tafi ya nuna min alamu na son Rima. Nuna na yi ban gane ba saboda ba na son mara masa baya. Rashin jituwa ya abu tsakanin dangin juna. A fusace ta juyo, ya sunkuyar da kai domin hakan ya ci buri, wato ta fusata yadda za ka sanar da shi abin da ke da kokonto a kai. Saifullah, zan ci mutuncinka, kada ka kore ni nuna maka kalata, duk da ina son ka ainihin domin duk ina kallon fuska da ɗabi'un yaye kallo nake kallo, da haka kiyaye ni. Afuwan Momi, ba buri na in fusata ki ba, kawai ina son sanin dalilin ki ne don na kamar bai da hurumi a ciki. To in bai da hurumi, ni ina da shi dumu-dumu. Dalilin na kuwa shine idan ya so maje zai fusata ya kira Rima, ya zage ta tas, ya kuma kira Ummi ya yi mata kalaman da zai ɓata mata rai.
A ƙarshe ya sauke kan Abi ya fusata shi, saboda ina da tabbacin yana so sama da mahaifiyarsa, mahaifinsa. Haka na gudun ɓacin raina fiye da yadda ke gudun ɓacin ran Abi. Kaga daga nan Abba zai fusata ya aiwatar da ƙudurinsa na korar duk wanda ya ɓata wa Ummi rai, balle ya haɗu har da ruhin Salima. A wannan gaɓar ɗaya burina zai cika, wato Zakir ya zama jagoran gidanmu, wanda ko a iyalin na gani na samu koma ga mahaliccina na gama samun cikar burina. Ko da kuwa ban yi nasarar raba aurensa da Rima ba, inda na ga Abdulbasit ya yi nesa da gidan nan, nesan da ba waiwaye, to buƙata na ta gama biya. Turƙa shi. Lallai akwai kwamacala a cikin wannan littafi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.